Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu, Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya. Sannan kuma yau ma insha Allah ga mu tare da Dr. Farida daga Federal Teaching Hospital Gombe domin mu ci gaba da tattaunawa da kuma faɗakarwa akan abubuwan da suka shafi lafiya, musamman na mu mata dai da kuma yara, insha Allah. Doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To insha Allah, wancan satin kamar yadda ya gabata, doctor ta mana bayani sosai akan pre-eclampsia da kuma eclampsia, musamman ga waɗanda suke da ciki. Ta mana kashe-kashen su, sannan ta mana alamomin su, sannan ta faɗi yadda za a kiyaye su mata ya sara da kuma in ya fi ƙarfi ko kuma aka ga alaman, me ya kamata a yi, musamman na zuwa asibiti. To wannan satin insha Allahu za mu ɗora akan wancan darasi ɗin. In Allah so yadda, za mu yi magana akan ƙayyade iyali, ko kuma in ce family planning, ko dai yadda duk ake ambata shi da shi, amma dai za a faɗi me yasa ake yin shi. Insha Allah za ta mana meye bayanin shi, me yasa ake yin shi, kuma su waye ya kamata su yi shi, saboda na lura akwai wanda kila ma ba sa cikin wanda ya kamata su yi amma suke yi. Sannan kuma wa'insu ba su ma san wanne ya kamata su yi ba, wanne ya dace su yi, kuma ba sa neman shawarwari a asibitin ma. In suka je sai su ce su ra'ayinsu suke so. To muna so doctor ta mana bayani akan wa'innan tsarurruka gaba ɗaya, ta kuma gaya mana implication ɗin ra'ayinka fiye da ra'ayin asibiti. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a dace. To doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyi allazi istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ƴan uwana masu kallo, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda malama ta mana bayani, a maudu'in a yau shine akan tsarin iyali, wato family planning kenan. Yawwa. So shi wannan wato family planning din, shi tsarin iyalin kenan wato a Hausance. To yana ɗaya daga cikin wato hanyoyi ne, ya ƙunshi hanyoyi, ba ma magani kaɗai ba, duk dai wata hanya da zaki ko kuma za ka yi domin tsara iyali, ko a'a kana so ne ka bada space tsakanin yara, to shi ma ana kiran shi family planning. Duk dai kowa dai da nashi dalilin da yake so na yin family planning. Wani kuma zaki samu cewa rashin lafiya ne, kamar yanzu irin masu hawan jini, masu ciwon siga, zaki samu ana ba da shawarar cewa a yi wannan tsarin iyali sabida ne sabida kar ki ɗauki ciki da wannan sigan. In kika ɗauka sigan bai yi yanda ya kamata ba, to kin ga nan kika ɗauki ciki sai a fara samun matsaloli. Masu ciwon zuciya su ma kin ga duk ana ba da wa'annan shawarwarin. A masu ciwon farfadiya ne, masu ciwon koda, duk wannan zaki ga ana ba da wannan shawaran cewa ya kamata su yi wannan family planning su ba da tazara, sabida a tabbatar cewa wannan matsalar da suke da shi ya ɗan kai wani level da in ta samu ciki ba za a samu matsala da yawa ba bi iznillahi. To kuma ba ma wannan ma kaɗai ba, akwai wanda zaki samu ma haihuwan ma gaba ɗaya ma duka shi ma wannan family planning ne. Akwai wanda zaki samu haihuwan gaba ɗaya ma za a ce ya isa haka, saboda kila tana da wani ciwon zuciya da ake tunanin in fa ta ɗauki ciki ta sake ɗaukan ciki fa, to akwai matsalar ma rayuwanta ma zai shiga hatsari.
zai shiga
So duk suna nan. To ni dai ba na san dai cewa wannan issue na family planning akwai ɗan kamar saɓanin malamai haka akai. To amma kawai ni zan yi magana akan wato medical perspective nashi, akan medical perspective ɗin shi. Yawa. So yanzu kawai zan mana bayani akan su kashe-kashen family planning ɗin, irin waɗanda muke da su. Suna nan. So na farko dai akwai waɗanda ake kira permanent method, akwai waɗanda kuma wato wanda in aka yi shi fa an yi shi na dindindin ne. Na dindindin ne, ba magana a'a a sake dawowa daga baya a ce Haihu.
za a haihu.
Akwai kuma wanda ake kira su wa'annan temporary, wanda in ka yi za ka iya dawowa daga baya
ka daina yi.
Yau ka daina yi, yau. So zan fara da wa'annan su temporary method. So wa'annan din akwai wanda ake kira wato natural, domin za ki samu mata da yawa suna yawan tambaya, ina so in yi family planning, wanne ne zan yi, wasu iri ne ma akwai, bata sani ba. So shi yasa nake so nan mana wannan ɗan takaitaccen a bayanin yau.
So su wa'annan akwai wanda muke kira natural method. Yawwa. Su wa'annan ba wai ma wani magani ne zaki Sha haka ba.
sha ba.
Yawwa. So akwai wanda a kwanakin al'adanki ne zaki ƙirga, wato shi calendar method ɗin kenan. Sanda ake tunanin wannan ƙwan da kike sakewa duk wata, wanda shi ne ake samun haihuwan da shi. To wannan ƙwan dama yawanci a tsakiyar Wata ovary ki, wato a nan ovary ki ba, a tsakiyar wata yake sake wannan ƙwan.
wata.
Duk wata yana sake wannan ƙwan a tsakiyar wata, wanda shine aka samu kuma saduwa, sai ki ga Allah ya kaddara wannan. Yawwa. So shi wannan calendar method zaki samu yawanci kwanaki ne zaki ƙirga kafin, yawanci kwana 5 kafin wannan sakewan wannan ƙwan, wanda yawanci a tsakiyar lokacin watan ki ne, kamar kwana 14 haka zuwa 15. Yawwa. Kwana 5 kafin wannan da kwana 5 bayan wannan. Yawwa. To zaki samu sai a ce to wannan mace ta yi ƙoƙari a yi avoiding saduwa, in kuma za a sadu ya kasance ko da condom ko wani abu, to sai ki ga ba a samu ciki ba. Akwai wanda kuma ake kira thermogenic method, wanda mata za ta riƙa auna temperature ta, zafin jikinta, wanda yawanci jikin ya fi yin zafi a lokacin da ake sake wannan kwan. So in kika gwada kika ga cewa temperature ki ya ɗan ƙaru, by the time ya sauko ya riga ya zama an riga an sake kwan. So za a iya cewa is safe lokacin. Yawwa. So banda wannan kuma akwai wanda muke kira withdrawal method, wato kamar azalu kenan. Wannan kamar ya zo ma a hadisin Annabi ko? Yawwa, inda wani sahabi ya mai tambaya akai.
Sayyidina Jabir bin Ali.
Yawwa. So wannan din ma akwai shi shi ma. To wayannan su ma suna nan dai kala kala. Sannan kuma akwai hormonal, wanda zaki samu akwai irin kamar ƙwayoyin halittu ne a cikin wayannan magunguna. Kuma ƙwayoyin halittun dama wayannan wayanda suke jikin naki su ne dama suke taimakawa wurin zaman ciki da samuwan ciki. So zaki samu su ɗin ne ake sawa a cikin wayannan magungunan saboda ya canza yanayin jikinki yanda ba za ki ɗauki cikin ba haka. So wayannan ɗin zaki samu akwai ƙwayoyin sha, suna nan su ma kala kala. Akwai wanda zaki samu a'a, mai ƙwayan halittar kala ɗaya ne a ciki, akwai kuma mai ƙwayoyin halittar kala biyu. Yawwa. To zaki samu a ciki akwai wanda a'a, an fi son matan da kamar bata da ciki ko kuma bata da ɗa, ba ta haihu nan kusa ba, shi aka fi so ta sha. Akwai kuma wanda zaki ga in mace na shayarwa shi aka fi so ta sha. So shi yasa yana da kyau zaki yi family planning ki zo asibiti a baki shawara a ga cewa wanne ne ya fi dace da condition ɗinki. A'a, kina da hawan jini ne, kina da wani ciwon zuciya, ba kowane kalan family planning zaki yi ba. So shi ma yana da kyau ki zo asibiti a duba yanayinki a ga wani kala ne ya dace ki sha. Ba wai dan kin ga a ƙawarki na shan kala kaza ni ma bari in sha, to zai iya jawo miki matsala. Zai iya jawo matsala ba tare da kin sani ba. So yana da kyau. Banda wannan kuma akwai wanda zaki samu kuma allurai ne. Allurai da za a yi duk wata 2, wata 3, duk wata 2, wata 3 za ki ga ana wannan alluran. Yawwa. Sai kuma akwai kuma wanda shi kuma mannawa ake a hannu. Shi dai wannan baya nan sosai a nan environment ɗin namu na mannawa. Akwai kuma wanda muke kira implant.
Implant.
Implant. Akwai mai wanda zaki gan shi guda ɗaya ne haka.
Akwai.
Za a sa a hannu. Akwai kuma mai guda biyu.
Lalle.
Shi mai guda ɗayan zaki samu yawanci yana shekara 3. Shi kuma mai guda biyu zaki samu yawanci yana shekara 5. Amma fa ba wai don cewa sai ya kai shekara 5 ɗin ko shekara 3 sannan ki haihu ba.
In ka tashi.
Yawwa, ko bayan wata 6 ne kika cire, in Allah ya yarda zaki ga wannan ɗin haihuwan ya dawo.
Dawo.
Ya dawo. Yawwa. Kuma kada mu mance duk waɗannan family planning ɗin da nake lissafawa, kowanne zaka samu yana da nashi illar. Yana da nashi amfanin kuma yana da nashi illar. Kamar yadda magani ma, ko da yau paracetamol ne kika ɗauka zaki sha, yana da nashi illar. Wanda sau da yawa zaki iya shan ba tare da ya miki ma ko wani illa ko wani abu ba. So su ma suna da wannan nasu illolin. Suna da nasu amfani, suna da nasu illolin. Yawwa. So bayan wannan, bari in na gama lissafa ko sai in ɗan mana bayani, takaitaccen bayani akan illolin. So bayan wannan kuma su na sawa a hannu, akwai kuma wanda su kuma ana sa a cikin uterus ɗin, a cikin mahaifan ake sawa. To shi ma ɗin akwai mai ƙwayoyin halitta, akwai kuma wanda yake zuwa da wani wannan da muke ce ma copper. So su ma ana iya sa su suna hana haihuwa. Za ki ga ma har sun kai irin kamar shekara 10 haka. Wanda in dai ba kya son haihuwa har shekara 10.
Okay, shi.
Yawwa, yana ciki. Amma kuma in duk sanda kike so shi ma Za ki iya cirewa.
Za a cire.
Yawwa. Sannan kuma banda wa'annan kuma akwai Akwai, sorry, a wanda a na farkon da na lissafa, akwai condom wanda kowa ma ya san shi, shi ma yana ciki. Shi ma duka wani method ne na family planning. Yawwa. So duk waɗannan da na lissafa suna cikin waɗanda na ce za a iya, kamar da a temporary. Yawwa, za a iya daina yin su. Yawwa. Sannan su kuma a permanent one ɗin, especially kamar a side ɗin mata, akwai wanda zaki ji ana cewa ɗaura mahaifa. Even though ba wai mahaifan muke ɗaurewa ba, fallopian tube ɗin ne, wato hannu shi hannayen mahaifan. Yawwa, su ake ɗaurewa tunda in ƙwan ya tashi, in aka tashi sauke ƙwan a cikin mahaifan, yawwa, in ƙwan ya tashi sauka ta wannan hannayen mahaifan yake bi. Ta wannan hannayen mahaifan yake bi, yawwa. So idan aka ɗaure, ko da ma ƙwan ma ya aka releasing ƙwan duk wata, ba shi da hanyar wucewa. So an ɗaura hanya, an ɗaura hanya, an yanke.
Na gane, an ɗaure hanyar da zai tafi ta mahaifa.
So yawwa.
Eh, Hausa ne kawai, wato ɗaure mahaifa.
So za ki ga daga nan haihuwa ya daina. So yana ɗaya daga cikin wanda na ce they are permanent method. Irin wannan har aka yi, to gaskiya yana wahala.
In an zo a sake iya kuncewa ya koma.
Yawwa, yana wahala.
Eh.
In an zo a ce a sake kuncewa ya koma gaskiya.
Caɓɗi. Eh.
So shi yasa shi wannan ɗin ma ba a cika yin shi ba in ba da tsananin buƙatan yin shi ba ko kuma ya zama dole.
Ya zama dole ba.
Shi gaskiya ba a cika yin shi ba. Na san cewa a Musulunci ma ai is not encouraged. Musulunci ba za ta wannan ba cikin sauƙi ba ne za a halasta ma kowa da kowa. Sai idan kina da Yawwa, dole ma yanayin da kike ciki.
Ya zama dai dole ne.
Yawwa. Sannan kuma banda wannan akwai kuma shi na fannin maza wanda ake kira vasectomy.
Okay.
Yawwa, shi kuma hanyar da yake tafiya da kamar za a ce sperm ɗin, maniyyin ba, to shi ne ake ɗaurewa shi ma a yanke.
Sperm ɗin ne za a yi blocking.
So shi ma daga nan shi ma permanent ne, shi ma kamar na dindindin ne. To shi ma kuma gaskiya za ki samu ma a nan ma ba a ma yin shi. Yawanci za ki samu dai a irin ƙasashen Turai ne, nan mutanen mu a nan gaskiya ba a ma cika yi ba.
Yin ba.
Yawwa, ba a cika yin shi haka ba. Amma ba wai don cewa ba a yi a asibitoci ba, sai dai kawai ba a ma cika yi ba ne haka.
Yi ba. Na'am.
Yawwa. Sai kuma kamar yadda na yi bayani cewa suna da nasu illolin, suna da nasu amfani.
Nasu illoli.
Wata za ki ga tana shan su wa'innan pills ɗin ba wai ma don cewa family planning ɗin kaɗai ba. Wata za ki samu cewa za ta yi al'ada tana yawan ciwon ciki. To shi ma akan bayar.
Lallai.
Wata kuma za ki samu matsalar ta zuban jini ne. In ta tashi al'ada zuban jini ne sosai take yi. Ko a dan fibroid ko kuma a dan dai haka cycle ɗinta yake. To su ma akan ba su wannan domin a rage musu wannan.
Wannan ɗin. Yes.
So yana da amfanunuka dai nashi dai irin nashi banda wannan tazarar haihuwa.
Tazara.
Yawwa. Amma kuma kamar yadda na faɗa, kowane magani ma na da nashi side effect ɗin. Haka wa'innan ma abubuwan, wato family planning ɗin. To sau da yawa za ki samu wasu suna sa wasan jini haka. Kamar yadda da ba kya yi, za ki samu al'adan ki yana zuwa duk wata.
Waƴansu sai rinƙa ba kafin watan ma ya dawo.
Yawwa. Wani yawwa, za ki samu kafin watan ya dawo ko ya zo ya kwana ɗaya ya ɗauke. So gaskiya suna ɗan sa wannan, wasu daga cikinsu suna sa wannan ɗin. Shi yasa za ki samu mata na yawan tambaya, a'a zan yi sallah ne, zan yi azumi ne, duk irin wannan ruɗanin akwai shi a ciki.
Haka. Ruɗani, tabbas.
Yawwa.
Eh.
Wani kuma za ki samu yana sa ƙiba. Wata ta sa sai ki ga tace yana sa ta ƙiba da yawa.
Tabbas.
Wata kuma ta ce yana sa ta rama, rama.
Ramewa. Eh, kowa da nashi.
Yawwa, so duk suna nan. So wata kuma za ta ce ita kuma wannan wanda ake sa a mahaifan, wata za ki ji ta ce yana damunta. Yawwa, even though wasu za ki ji suna cewa infection, amma gaskiya ba wai don cewa yana wani sa infection ba. Yawanci ana ce sati 3 na farko bayan sa shi shine akwai yiwuwar cewa za ki iya samun infection. Amma in ya wuce nan, to in kin ga kin samu infection, to dama most likely ma ko babu shi ma za ki iya samun wannan infection ɗin.
Akwai ne.
So waƴannan su ne kashe-kashen family planning da na ce akwai su.
Na'am.
Yawwa. So ina tunanin yana da kyau dai haka. In ka ga kana da uzurin da cewa ya kamata ka yi family planning, yana da kyau ka a bibiyi malamai su ma. Ka ji a ga dalili na, ina tunanin ina so in yi family planning.
Yeah.
Su malama sau da yawa za ki samu watan sai ta matan aure kuma sai ta samu cikin za ta kira ta ce ita fa tana so ta zubar da ciki.
Ta zo ta ce. Ikon Allah.
So kin ga wanda ko dama inda tun farko tana da uzurin da ta san me gashi is better ta je ta ga wanne yanayin wanda ne take so shi tazarar ta yi.
It's better ba a samu ba.
Ya fi sauƙi domin zai iya zamanto ma uzurin nata ya kai wanda za a halasta mata shi wannan tazaran. Amma shi zubar da ciki dama laifi ne kai tsaye
Gaskiya shi kan laifi ne, sai dai in ya zama dole, amma gaskiya gara kada ka yi akan ka yi ka zubar gaskiya.
sosai akan kai. To wata kuwa za ki samu ta riga ta zubar. Ta riga ta zubar da ciki.
Ikon Allah.
Maybe bayan ta zubar ta ɗan samu wasu matsalolin ne ma sannan za ki ce a na fa zubar da ciki amma ina samun kaza, ina samun kaza. To kun ga shi ma wannan akwai nashi a matsala ko ba haka ba? Yauwa.
To shi kuma zubar da ciki shi kanshi yana iya kawo matsaloli da yawa.
Da mai zaman kansu.
Matsaloli da yawa. Na farko, kin zubar da ciki, zuban jini. Zuban jini yana ciki. Kina iya zuban jinin da ma kafin ma har a kawo jinin da ma za a sa miki ma abin ya yi muni.
Wai Allah.
To banda wannan kuma akwai infection. Saboda kin ga ai shi zubar da ciki ma a dokan ƙasa ma kanshi ma ba a halasta.
Ba halatta ba balle addini.
Za ki samu masu yin ko a je dan wani kemis ne.
Sai an ɓuya.
Yawwa, to shine abu. So za ki samu daga nan ko sai a samu matsala. Daga nan za ta iya samun infection.
Haka ne.
Tunda wani ma za ki samu an sa wani
abu ne aka birkito shi.
Aka fitar da shi. To tsaftan abin ya yake? To duk yana cikin wa'annan, sai kiga ta samu infection saboda wannan. Wata za ki samu daga nan ma mahaifar ma karan kanta sai ta fashe. Saboda abubuwan da aka sa a cikin mahaifa sai ya fashe gaba ɗaya. To kin ga daga nan an samu matsala. Wani za ki samu har hanjinta ma ya fito.
Ikon Allah.
Ya fito, ya bi cikin mahaifanta ya fito.
Wai Allah.
Saboda da irin wa'annan. Kin ga garin neman an samu Kin ga an samu matsala kenan.
ƙiba. An samu rama.
Wata kuma daga nan infection. Wata kuma daga wannan fa zubar da cikin ta samu infection da wa'annan matsalolin, to ta ma fa daina haihuwa kenan.
Gaba ɗaya kuma.
Gaba ɗaya haihuwan ya tsaya saboda wa'annan matsalolin. So gaskiya in wana mata, yana da kyau mu kula. Yana da kyau mu kula. Kina da uzuri mai ƙarfi da ya kamata ki yi family planning, ai ba a haramta ba. Ba a haramta. Kina da uzuri mai ƙarfi da ya kamata a yi family planning, ki samu malamai ki ce, to gashi ina da uzuri, wani kala ma ya kamata in yi, ga kalolin, ina so in yi family planning kala kaza, ya halasta? Wani kuma za ki zo asibiti ma za a baki shawarwari, saboda ai an ce fasalu ahla zikri Yawwa, kika je aka dubi yanayin ki, za a baki shawara, a'a, ya fi kamata ki family planning, ya kamata ki bada tazara, shi kanshi ma tazara ga wanda ya kamata ki.
in kuntum la ta'lamun.
Sai ki ga daga nan Allah ya yarda an samu biyan Buƙata, an samu zaman lafiya.
mafita.
Ya fi da ki je ki jefa rayuwarki cikin Hatsari.
hatsari gaskiya. To amma doctor, shi wannan na ga akwai waɗansu da kawai banda masu hawan jini da masu sugan nan. Akwai wanda in suka je su asibiti, in suna da ɗan gynae problem, duk da ba za ka san wanne ba. In suka shiga suka ga likita, in suka fito sai su ce an ce su je wajen family planning. Wa'inne cututtuka ne kuke hangowa da yake sawa kuke cewa mace ta je ta yi family planning?
To gaskiya suna kamar yadda na faɗa, su wa'annan family planning ɗin wani lokaci ma amfanin su ma har da ma wanda ma ba wai abin da ya shafi ma tazara ba. Kila dan wani amfanin ne daban.
Okay, kamar yadda muka ce masu zubar jini ko wani abu.
Yawwa, kamar masu zubar da jini haka, ko kuma a'a, za ki samu wata tsananin ciwon ciki. Al'ada sai ta yi wannan ciwon ciki. Yawwa. Ko kuma yadda muka faɗa a satin baya, wancan tattaunawan da muka yi, cewa kamar yanzu mace na da ciwon zuciya. Akwai kalar ciwon zuciya da ma za a ce haihuwar ma kwata-kwata Ta haƙura da shi.
ta ma bari. Lalle.
So kin ga irin wa'annan su ma za a ce su yi family planning. Sannan kuma akwai wanda za ki samu tana da ciwon koda.
Tabbas.
Ciwon kodan da in ba an yi controlling ɗin shi, an yi magance shi ya ɗan kai wani matsayin ba.
Matsayi,
To in ta samu ciki za ta iya samun matsala. To daga nan sai a ce ita ma ta je ta yi family planning. Yawwa. Akwai wasu kuma da za ki ga su kuma nasu ma ba wai da adan suna son su ba da tazaran ba ne. Za ki samu a'a, su ko suna da fibroid, wannan cuta da ake kira fibroid, yawwa. To kafin a yi aiki haka za a iya cewa to su je su ma su ɗan yi Family planning ɗin kafin nan.
family planning.
So za ki samu akwai family planning, especially waɗanda na ce suna da wannan ƙwayoyin halittan, yawwa, suna taimakawa wurin rage girman fibroid ɗin na ɗan wani lokaci ba.
yawan
Shi yasa dai ba za a ce ta yi shi har abadan ba, a'a, za ta ɗan yi shi ne kafin dai a samu a yi aiki a cire shi.
Na gane.
Yawwa.
To.
Yawwa, wani kuma za ki samu tana da ko wani kansa, ko tana da irin kansa, wato jeji kenan ba. Yawwa, to shi ma za a ce ya kamata ta huta a yi maganin wannan kansa. Saboda in ta ɗauki ciki da wannan kansan, yin maganin kansan kuma zai iya taɓa ɗan.
Eh, tabbas.
Zai taɓa ɗan. To shi yasa za a ce to ta ɗan haƙura tukuna. A ji da kansan, a gama maganin shi kafin kuma in ya so daga baya ne za ta ɗauki ciki.
Sai ta ɗauka.
Sai ta ɗauka.
Eh, lalle.
Yawwa, so dalilan dai suna nan dai da yawa.
To ƴan uwa
Akwai wasu kuma za ki samu ciwon farfaɗiya ne ma. Su magungunan farfaɗiyan su ma suna taɓa yaro.
Na gane. Tabbas. Na wannan fa, na thyroid?
Yawwa, to su
Don shi ma kamar na ga ko wacce aka ce mata ta yi family planning don tana shan maganin thyroid.
Yawwa, to su ma har magungunan thyroid ɗin su ma suna ɗan taɓa.
Amma aka dan samu dan control haka, za ta iya ɗaukar ciki, saboda akwai maganin thyroid ɗin da shi kuma yana da dama dama, bai cika taɓa yaro.
So za a iya ba wa mai ciki.
Za a iya ba ta ma tana da ciki, za a iya ba ta. So yawanci suna nan dai da yawa gaskiya.
Na'am. So kun ga kenan yan uwa, kamar yadda doctor take bayani, abin da yasa na tambaye ta shine da yawa ba a ma san me yasa likita ya ce ka yi tazara din ba. Wasu zaki ga in ba musulmi ba ne ya faɗa, har ki ji suna yin tunanin ko watakila don a rage wai yawan musulmai ne, don ke ɗaya an ce kar ki yi tazara ba zai rage musulmai ba. So kun ga kenan ba lalle nufin shin ba ne ba gaskiya. Saboda haka mu rinka kyautata zato da yawan in dai likita wani lokacin kin san wata bata yi karatu sosai ba, bara a iya mata bayanin abun da yasa aka ce ta je ta yi tazaran nan ba. To kawai da an ce ta yi tazara, ta ce kaji zai ce min in yi tazara, ba zan yi ba. To by the end of the day kuma sai kiga in aka ƙi yin tazaran aka samu cikin, sai a samu matsala din. Saboda haka kenan. Sannan doctor, ina son tambaya akan issue wanda kuma suke cewa suna yin tazara ne saboda kamar misali suna da baby, sai su ce wai ai in suna shayar da baby, wai in suka samu wani ciki, to ko baby nan zai mutu ko na cikin ne dai wani abu dai, akwai dai wani camfi dai akan in baby ƙarami ɗayan in akwai ciki zai samu matsala. To wannan a likitance me ne bayani akan shi?
Eh, gaskiya kamar yadda kika ce camfi ne, na sha jin mutane aka haka, amma gaskiya a likitance kan research ba wani abu da ya nuna cewa haka. Sai dai kawai Yawwa.
Maybe nutrition. Ni tunanin da nake.
matsalar Ake samu kenan. Don za ki samu wata ta haihu ba abinci mai kyau, ba abinci mai kyau kuma ba kulawa. So kila za a ce in ta zo tana shayarwa kuma ta zo ta samu wani Shi wancan yaron ba lalai ta kula da shi da kyau ba, ga rashin cin abinci.
Ga wancan ciki.
So jikinta ma ba kwari.
Lalle lalle.
Ba kwari, ba abincin da ya kamata, sai a samu shi yaron cikin ma kila bai zai girma da kyau ba, da irin wa'annan abubuwa.
Ya samu matsala ma.
To su ne dai, amma dai ba wai don cewa don wancan tana shayar da shi sa Yawwa, ko ya wani abu da zai taɓa shi na cikin.
Yawwa, zai iya sa. Sosai. To shi ke. So ni ma dai gaskiya na fi tunanin kamar abincin da ake ci ne, ya Allah ko bakiya cin abincin da ya kamata ko abincin da zai ishe ki da yake iya janyo wanda yake sha din ya samu matsala ko na cikin. Amma dai gaskiya Allahu a'lamu, shi yasa na ce bari mu tambayi doctor akan wannan. Sannan kuma akan issue din dai har yanzu family planning din, wani lokacin zaki ga wata batta da aure, bata ma yi aure ba, ko budurwa ko bazawara, sai su je a sa mata implant. To irin wannan kuma za ta ce miki ba zina take ba, wai suna so su yi shi ne saboda ko an yi aure idan suka cire shi za su dan samu lokaci kaɗan kafin su samu ciki. To abun da ban gane ba, ana iya yin shi ne against wani lokaci ko kuma dai kawai wani dalili ne yasa yan mata, don yan mata da zawarawa suna yin family planning? To ba mu san dai me yasa suke yi ba. So likita ya kamata ki musu bayani akan wannan ma, gaskiya ba daidai ba ne ba.
A gaskiya kam bai dace ba.
Yawwa, eh.
In ba wai kaman shi wannan family planning in ba dan tazara suke yi, kamar yadda na faɗa miki a baya.
Tun da ba ma aure.
Idan ko bata yi aure ba amma tana yawan samun ciwon ciki in za ta yi al'ada haka, wanda za ki ga an bata irin pills ɗin nan a ce ta riƙa sha.
Regulating.
Yawwa. Wata kuma za ki samu fibroid ne. To ita ma za a iya bata magani a ce ta riƙa sha, wanda kuma shi ɗin ba wai dan family planning ba.
So zai zama don wancan ciwon ne.
Yawwa. To amma gaskiya wai dan ki je ki sa implant, wai ki ce a'a sabida kina ba kya son kin yi aure ki haihu, a'a, wannan kin yi auren ma za ki iya zuwa ki sa kayan ki. Kin yi auren za ki, tunda ba wai abu ne yake ɗaukar lokaci kafin ya fara aiki.
A saka shi ba, lokaci ɗaya ne.
Kafin ya fara aiki, kuma abu ne da duk sanda kike so ki haihu ma za ki iya cire shi. So gaskiya dalilin wai sa shi kafin ki aure, gaskiya to ni dai ban ga wannan Dalilin ba gaskiya.
Yawwa, babu wani dalilin. To,
Sai dai dama in dai sa wani dan wani abu
Aka ce ka yi, eh.
Yawwa, ba wai dan tazara ba, yawwa.
To insha Allah. So yan uwa, ina ga wannan shawara na doctor zai gaya mana abu guda biyu. Na ɗaya, ga waɗanda watakila in aka ga sun yi, kenan likita tana so ta nuna mana cewa kenan akwai wanda ba fa don tazaran ne aka yi ba, ta iya yiwuwa a asibiti ne ma aka ce ta yi. Saboda haka kada mu yi tunanin kawai don wannan. Shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu tattauna a wannan sati akan abun da ya shafi tazara ko kuma family planning da abubuwan da yake kawo su da kuma illolin da ake samu in ana amfani da su da kuma yanda ma dai ya kamata ka yi amfani da shi ɗin. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Doctor, Allah ya saka da alkhairi. Muna kuma fatan zaki sake zuwa in muka gayyato ki domin ki sake ba mu wani darasi ɗin insha Allah ta'ala. Wa alaikum assalam.